Alaikum wa rahmatullah. Ga ci gaban tarihin Annabi Suleiman alaihi salam. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce, Tsarki ya tabbatarwa wanda ya tafiyar da dare da bawansa Annabi mai tsira da amincin Allah a ɗan yanki na dare cikin mudda ƙanƙanuwa daga masallaci mafi alfarma zuwa masallaci mafi nisa, Baitul Muqaddas. An abace shi mafi nisa saboda nisansa daga gare shi, wanda muka yi albarka daura da shi, duk annabawa masu tsira da amincin Allah yarda da su, da ƙoramu da ‘ya'yan itatuwa don mu nuna masa mamakin ikonmu. An ce Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi wa alƙaryar da Baitul Muqaddas yake a cikinta albarka ta ruwan daɗi da ‘ya'yan itatuwa da bishiyoyi iri-iri. An ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Fan Baitul Muqaddas ta kasance akan wata bishiyar dabino daga cikin bishiyoyin dabinon aljanna, ita kuma wannan bishiyar dabinon ta kasance akan wata ƙorama daga cikin ƙoramun aljanna. A wajen wannan ƙoramun, a nan Asiya ‘yar Muzahim da Maryam ‘yar Imrana radiyallahu ta'ala anha suke tsara kayan ado na mutane ‘yan aljanna ranar alƙiyama daga Khalid ɗan Mu'addan daga Ubaddata ɗan Samit. Farkon ginin Baitul Muqaddas da kuma siffar ginin kamar yadda aka ambata shine: Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi albarka ga tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam ta wajen yawa har sun kasance ba su ƙirguwa. A zamanin Annabi Dauda alaihi salam, Annabi Dauda ya zauna a cikinsu lokaci mai tsawo a ƙasar Falasɗin, ya ga suna ƙaruwa, adadinsu yana yawaita a kowace rana, sai abin ya ba shi mamaki, sai ya yi nufin ya san yawansu, sai ya yi umarni da a ƙidaya su, amma hakan bai yiwu ba. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi masa wahayi da cewa, Ka san cewa na yi wa mahaifinka Ibrahim alaihi salam alkawari ranar da na umarce shi da ya yanka ɗansa, ya yi haƙuri ya cika umarnina a kan cewa zan sa albarka a cikin zuriyarsa har sai sun kai yawan adadin taurari ta yadda ba za a iya ƙidaya adadinsu ba. Sai kai kuma ka yi nufin sanin adadinsu, to ka sani babu wanda zai san adadinsu sai ni, amma zan jarrabe su da ƙarancin yawa, domin wannan mamakin da kake na yawansu ya faku daga gare ka. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba wa Bani Isra'ila zaɓi a kan ya jarrabe su da yunwa ko da fari na shekara 3, ko kuma ya sallaɗa maƙiyansu a kansu har tsawon wata 3, ko kuma ya sa musu mutuwa ta kwana 3. Sai Annabi Dauda alaihi salam ya ba su labari da abin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya masa wahayi da kuma zaɓin da ya ba su. Sai suka ce, An kai ne mafi sani daga gare mu, ka zaɓar mana abin da ya fi sauƙi, ka yi duba sosai, amma ka san cewa ba mu da haƙuri wajen yunwa, kuma sallaɗa maƙiya al'amari ne mabayyani a gare mu. Idan dai babu makawa sai an jarrabe mu ta mutuwar, to mutuwar ta fi, domin a hannunsa take, ba a hannun waninsa ba. Sai aka umarci Annabi Dauda alaihi salam da ya gaya musu su yi shirin mutuwa, su yi wanka, su sa turare, su kuma sa likkafani, su warwatsu a garin Baitul Muqaddas kafin a gina shi. Sai ya umarce su da su yi ƙanƙas da kai ga Allahu subhanahu wa ta'ala ko ya ji kansu. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya aiko musu da annoba, sai kaga mutane dubunnai sun mutu a dare ɗaya wanda ba su da adadi, waɗanda ba a san adadinsu ba. Ba a daina binne waɗanda suka mutu ba saboda yawansu sai bayan wata ɗaya. A ‘yan uwa, ku biyo mu ci gaban tarihin nan mu ji yadda za a kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.